بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد وهو كذلك. قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا زمعة عن سلمة عن عكرمة عن ابن عباس قال يتي Abdullahi dan Abbas ya rawaito wani abin da ya faru, sahabai suka zauna suna ta tattaunawa, sai ga manzon Allah ya zo sai shaurare su, ya ji duk abin da suka faɗa. Sannan sai manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya kawo da shimfi da abubuwan da shi ma ya faɗa musu. To za mu gani duk abubuwan da suka faɗa da abin da manzon Allah ya zo ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wanne ne ke da wanne ne za a rinjayar? عن ابن عباس قال: جلس ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ينتظرونه. Sahabai suka zauna suna jiran fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kharaja, sai ya fito. Ba za ka taba raba ɗan adam suna zaune mutum su kaza su kai adadi kaza kuma kowa ya tsit har abin da kafin muradin su ya ci gaba, ba zai taba yiwuwa ba. Ba zai taba yiwuwa ba. Wata ranar kulliyatul hadis manyan malamai na zaune, manya wannan ya tsokani wannan, wannan wani babban malami ba masare ne, ya girma ya jima, sai zo shi ya dariya, ya ce wannan abin da kuke gani, wannan kujerar abin da ta gada kenan. Ya ce ko su manya suka hadu suka zauna yanzu sai kaga wannan ya tsokani wannan, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Ya ce wannan kujera abin da ta gada kenan. Fakharaja, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito masu, hatta idza dana minhum, sai da ya kusa da su, sami'ahum yatazakaruna, sai manzo Allah ya ji su suna mai muzakara, suna tattaunawa, wannan ya faɗi abin da ya sani, wannan ya faɗi abin da ya sani, wannan ya faɗi abin da ya sani. Sai manzo Allah ya zo ya tabbatar da abin da suka faɗa din, sannan sai shi kuma ya faɗi abin da ya sani, ko ya faɗi abin da yake tabbatacce. Fatasamma'a hadithahum, sai shaurari abin da suke faɗa. Fa idza ba'duhum yaqulu, sai ga wani a cikinsu abin da yake faɗa cewa ajaban, abin mamaki, inna Allah attakhadha min khalqihi khalilan, fa Ibrahima khalilu, fa Ibrahimu khaliluhu. Inna Allah attakhadha min khalqihi khalilan, faman huwa? Qala fa Ibrahimu khaliluhu. Ba ya yabi Ibrahim ba kenan. Wa qala akharu madha bi a'jaba min wa kallama Allah Musa taklima. Wanne ne yafi mamaki, me yafi wannan? Allah ce wa kallama Allah Musa takliman. Takliman at-tawkid bil masdar yamna'u al majaz. Kallama Allah Musa sai shiru, zaka ce ko ya zanta da shi ko kuwa majazi ne ko menene, amma ce kallama Allah Musa takliman, at-tawkid bil masdar yamna'u al majaz, zantawa yayi da shi. An fahimta? Wa qala akhar, wani kuma cikin su sai ya ce fa Isa kalimatullahi wa ruhuhu. Fa Isa kalimatullahi wa ruhuhu. Me za ku ce game da wannan? Wa qala akharu wa Adamu istafahu Allah. Ga Adamu Allah ya zaɓe shi. Ma'ana duk waɗannan darajoji kenan, makamai kenan. Fa kharaja alaihim fa sallama. Sai manzo Allah ya fito sai ya musu sallama, ya gaida su tukunna. A in kai ne shehu suka zauna suna yabon wayansu shehunnai, ai zaka ma fito? Kana ma fitowa ya zaka fuskance su? Fa sallama, sai ya musu gaisuwa. Wa qala, sa'an nan sai ce qad sami'tu kalamakum wa ajabakum. Tabbas na ji abin da kuka faɗa da kuma mamakin da kuke yi waɗannan manya-manyan annabawa da darajar da Allah ya ba su. Inna Ibrahima Khalilullahi wa huwa kazalika. Ya tabbatar da haka ko? Inna Ibrahima Khalilullahi wa huwa kazalika.
Yanzu maganar ta samu gindin zama saboda manzon Allah ya tabbatar. Ba haka ba ne ba? Wa Musa najiyullahi, Annabi Musa kuma najiyullahi ne, wa huwa kazalika, haka al'amarin yake. Wa Isa ruhuhu wa kalimatuhu wa huwa kazalika, haka al'amarin yake, ba ku yi kuskure ba. Wa Adamu istafahu Allah wa huwa kazalika, haka al'amarin yake, ba ku yi kuskure ba. Ala, ku shaurara, ku kasa kunne, ku shaurara. Wa ana habibullahi, wa ana habibullahi. Da habibullahi da Khalilullahi wane fi ɗaukaka? Habib, sau saboda me? Eh, ai za a iya yin istinbati akan abin da suka faɗa da manzon Allah ya ce wa ana habibullahi, da mahabba ba tafi khulla ba, ina ma nan fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Wa ana habibullahi wala fakhra, ba da alfahari ba. To ya rasulullahi, za lam yakun fakhr falimaza? To me yasa aka faɗa in ba alfahari ba? Me yasa ana habibullahi wala fakhra? To in ba da alfahari ba da me? Eh eh, a tawadu da sai ya faɗi kasa da haka, amma ya faɗi sama da haka. Wa amma bi ni'mati rabbika, hadha tahaddathan bi ni'mati rabbih, laysa fakhran wastikbaran. Shi yasa ya ce wala fakhra, ba alfahari ne na girman kai ba, wannan alfahari ne na tahaddathan bi ni'mati rabbih. Wa ana hamilu liwa'il hamdi yawm alqiyamati, ni ke riƙe da liwa'ul hamdi ranar tashin alkiyama. To me ke nuna, me riƙe tu liwa'ul hamdi ke nunawa? Ina mana liwa'ul hamd? Eh eh, me liwa alhamd? Liwa'u tuta kenan na alhamd. To ina mahallin shahid cikin liwa'ul hamd? Ma'ana duk wanda ya me?
Kowa yana ƙarƙashin sa kenan.
A'a. Lokacin da Shehu aka kafa, aka yi yaki, aka fi daular musulunci, sai aka ba da me? In aka zo Kano wa ake ba? In aka je kaza wa ake ba? In aka je wa ake ba? In za a danka tuta wa ake bawa? Na sama da kowa, saboda kowa na ƙarƙashin shi. Yace ni aka danka ma liwa'ul hamd ranar tashin alkiyama. To in an danka maka liwa'ul hamd ranar tashin alkiyama, to sai ce tahtahu Adamu wa man dunahu wala fakhra. Ƙarƙashin wannan tutar da nake riƙe da ita ni ne shugaba. Annabi Adamu da duk kowa suna ƙarƙashin wannan tuta. Me yake nunawa? Yana sama da kowa ke. Ana gane istinbat mahallin shahid ko? Wa ana awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zai nemi ceto. Wa awwalu mushaffa'in yawmal qiyamati wala fakhra, ni ne kuma farkon wanda za a baiwa ceto ranar tashin alkiyama ba da alfahari ba. Wa ana awwalu man yuharriku ghalqal jannati wala fakhra, ni ne farkon wanda zai je ya kwankwasa ƙofar aljanna, ya rukwa don ƙofar da aka rufe aljanna manzo Allah ya girgiza. Fayaftahu Allahu li fayudkhilaniha wa ma'i fuqara'ul mu'minina wala fakhra. Ni zan je kwankwasa ƙofar aljanna, Allah ya buɗe min ƙofar aljanna, ya shigar da ni da talakawan mu'minina wala fakhra, ba da alfahari ba. Wa ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah wala fakhra. Sallallahu alaihi wa sallama. To an ji inda girma, inda daraja take kenan ko? To duk abubuwan da suka fada shi suka yi tsit, saboda da abin da suka sani kenan suke faɗa. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo musu abubuwan da da ba su san shi ba, ko sun san su sun manta. Kuma ya ce wala fakhra, ba alfakhari ba.
Habibullahi ay mahbubuhu allazi huwa akhassu min kulli martabatin wa maqamin inda Allah. Wa ya ce mahabba tafi khulla, abin da ya faɗa kenan. An fahimta? To sai ya ce wa ma'i fuqara'ul mu'minina, ya ce shine farkon wanda zai shiga aljanna, tare da shi suwa? Talakawan mu'minai, ya'ani min al-muhajirina wal ansari wa ghairihim ala ikhtilafi maratibihim min as-sabqi, kama warada anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhulu fuqara'ul muslimina al-jannata qabla aghniyaihim bi 500 amin. Talakawa za su shiga aljanna kafin mawadatan mu'minai da shekara nawa? 500. Shekara 500. Mafa baya nuna cewa talakawan sun fi fa, saboda in ka je airport King Abdulaziz ko nan Kano, za ga an cika, kowa ya yi layi. Ba haka ba ne ba? Wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan yana ƙarshe. To ya danganci tikitin da ya yanka, waje tikiti ne, first class ne ko second class? In first class ya yanka, kuna zaune ciki, kun riga shi, kuna zaune kuna hutawa da 500 am, yana zuwa shi ya tsallaka ku ya je first class. Ku da shi wa wani? Ba haka ba ne ba? Misali kenan. Wa jaa anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man yuftahu lahu babul jannati, ni ne farkon wanda za a buɗa masa aljanna, illa annahu ta'ti imra'atun tubadiruni, sai dai ana buɗe min ƙofa sai ga wata mace ta zo tana rige-rige da ni. Fa aqulu laha malaki man anti, sai na ce wace ce ke, wace ce ke? Fataqulu, sai ta ce ana imra'atun qa'adat ala aitamin, qa'adtu ala aitamin li, rawahu Abu Ya'la. Wace ce ke? Ta ce ni ce mace da ta zauna saboda ta kula da marayun da aka bar mata. Dama manzo Allah ce ana ma mura'atin zatu safa'il khaddain fil jannati ka hatayn, ni da wata mace, macen da take da safa'ul khaddaini, mai bakin kundukuki cikin aljanna kamar haka. Suka ce ita ce macen da mijinta ya rasu, tana da 'ya'ya, tana da sauran ragowar kyau, ana son ta aure ta, kowa ya zai ce zai aure ta, ta ce 'ya'yana bakwai, 'ya'yana shida, 'ya'yana biyar, 'ya'ya sai ce a yana son ta amma ba yadda za a yi. To ita kuma tana ganin ta bar su ta je ta yi aure ta tozartar da su, sai ta hakura ta zauna ta duba su, ta tarbiyyantar da su, ta aurar da mata suka yi karatu suka yi aure, 'ya'ya maza suka yi karatu suka samu ayyuka. To sa'an nan inda shaurar raguwan kyau ta yi aure, in ba ta yi aure ba ma ba ta yi hasara ba. To wannan abin da ta yi, manzo Allah ce ni da ita cikin aljanna kamar yasu guda biyu ne, manuniya da babbar yatsa. Ana ma amra'atin zati safa'il khaddain fil jannati ka hatayn. Gashi nan kuma manzo Allah ce ni ne wanda farko wanda za a buɗa ma aljanna, sai dai ina shiga sai ga wata mace ta zo tana rige-rige da ni, sai ce ke kuma fa ya aka yi? Sai ta ce ni ce mace matan da ta zauna ta duba marayunta. Me haka ke nunawa?
Daraja.
Ina darajar take? Eh?
Wajen shiga aljanna ka hataini.
Eh. Eh? Kulawa da marayun me ke nuna tana da daraja?
Za ta shiga aljanna ka hataini.
Ita ce ta biyu kenan cikin shiga aljanna. Manzo Allah ce ni ne farkon wanda zan shiga, sai daga ga wata mace ta zo tana rige-rige da ni, sai ce ya ake kuma fa daga ina? Ce ni ne matan da ta zauna ta kula da 'ya'yan marayunta. Ashe kula da marayu yana da abin nan Yana da falala.
Falala.
Banda wannan kuma manzo Allah ce ana ma'amra'atin, ni ina tare da mace, wata mace zati saf'a'il khaddaini, Mai bakin kundukuki, ma'ana haka sifar take, fil jannati ka hataini. Shi malamai suka fassara macin da take da 'ya'ya marayu ta zauna ba ta yi aure ba don ta kula da 'ya'yanta, ta duba su har suka yi karatu, ta aurar da mata, maza suka yi karatu har suka samu aiki. Karamin aiki ne? Ba ƙaramin aiki ba ne.
Jan aiki.
To, wai in ta yi aure kuma ta ci gaba da kula da su fa? Nassin magana tana magana ne kan me? Ko
Kulawa.
Kulawa. To in ta yi aure ta kula da su kuma ya zama mai kenan? Lada biyu kenan. Ladan aure kenan. Amma ai ko kai faɗa kake yi. Za ka aure bazawara tana da 'ya'ya bakwai? Tana da 'ya'ya biyar? 'Ya'ya takwas? Me ya danganta? Me ya danganta? Duk wanda ya ga bazawara kyanta yake so. Kyanta yake so, ko an bar mata tana da gado ko tana da kuɗi. Shine, amma za a cece ta ne, za a kwaco ta daga halaka, za a mai kyanta aka gani ana so. Da ba ta da kyau, in za ta halaka ma ta je ta halaka ma. Ba haka ba ne ba? Saboda yana da matukan mamaki, tashin hankali. Duk ya mace ta yi aure, har ko da ita da iyayenta da kowa, mai ake son ta samu? Haihuwa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Da zaran ta haihu uku, huɗu, kuma biyar ko shida ko bakwai ko takwas, sai ya zama mata masifa. Zai zama mata masifa. Ba wanda zai dai aure ta. Duk kyanta, komen kyanta, sai in tana da kuɗi, ko a'a tana da kyau, ragowar tana da kyau, ba ta haihu ba, so ɗaya kaɗai ta taba haihuwa, ko ba ta taba haihuwa ba. A'a, duk sa'an da mutum ya mutu, kiya ba shi da magada, ‘ya'ya ko maza ko mata, dangin shi ke zuwa su ce suke da gado. Ba haka ba ne ba? Haka in ya mutu ya bar ‘ya'ya, dole su zo su ɗauki nauyinsu. Don me aka yi sakaci cikin wannan? Dole sai su zo su ɗauki nauyinsu. Amma sai a bar mata ita ta yi ta wahala, inda dukiyar ma wa'insu su danne, su ƙwace, su yi zalunci. In ba komai bai bar komai ba, a bar mata wahala. Ina aka ce mace ta yi wahala da 'ya'ya? Ina aka ce mace ta yi wahala da 'ya'ya? Ita kanta wahala ana fama da ita ne, ita kanta ɗaukar nauyinta ake yi. To ya za a gyara wannan? Ayyukan da ke gabanmu fa suna da yawa. Zancen siyasa, zancen shiririta, wannan ya ce, wannan na fada da wannan, duk ba shaidan ne yake shefe muna wannan. Farko tukunna ma, kamar Kano babban kasa ce cikin ƙasar musulunci, ya kamata a ce akwai darul ifta, darul fatawa, wanda suke an amince da su, suke zama suna ba da fatawa, ana biyan su albashi yadda ake biya su ma ma'aikatan gwamnati ne ai. Ba ma'aikatan gwamnati ba ne ba? Arnanci ake yi? Gwamnonin da ba musulmai ba ne ba? Ba musulunci ya kai su inda suke ba? To me yasa ba sa son a ce ga musulunci, ga musulunci? Sai kowa ya bi son zuciyar shi. Shi an samu darul ifta, masu fatawa, a samu kuma manya dattawa, dattawan gari suna zaune, komen bokonka ko ƙaho ne da kai, baka isa ka yi abin da ba a yarda da shi ba gari, don kasa ɗin ba taka bace ba, ƙasar ba taka bace ba, kai kanka alfarma ka nema a zaɓe ka, aka zaɓe ka. To dan me kana ɗarewa kan kujerar sai ka zama tsaguti, sai abin da kake so za ka yi? Waye ya ce maka? Ba karanta tarihin Sayyidina Umar ba ne? Imamu Malik har abada ba za a manta da Muwatta ba fa. Ƙarshen Muwatta mai Imamu Malik ya tarbiyyantar da mu kan abubuwa guda nawa? Nana Aisha ta ce ba za ku hutashe mala'iku da suke rubuta miyagun ayyukanku ba? Ku hutashe su mana, in ba za ku yi abin alkhairi ba ku je ku yi bacci. Ba haka ba ne ba? Sayyidina Abubakar huwa thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Shi yake tsayawa tsakanin shi da Allah ya kama harshen shi ce wannan shi zai halakar da ni. A'a, harshen ka faɗi komai, kana tare da manzo Allah ne abokinka fa, tare da shi kake, bai isa ba, ba shi ne shehunka ba, ba shi ne waliyinka ba.
Ba shine annabi ka ba, shine manzon ka ba? A'a, sai na yi abin da zai fishe ni, in ba haka ba abin da zai yi min. Ba haka ba ne ba? Sayyidina Umar ya fito shi kadai tsakanin shi da Allah, ya ɓoye ba mai jin shi. Ce ya Umar Amirul Mu'minina, bai ce Umar Ibn al-Khattab ba, don Umar biyu ne aiko. Akwai Umar Ibn al-Khattab shine dan uwan Fatimatu bint al-Khattab, ubansu ɗaya, ita ne sababin ma ya shiga musulunci. Ƙarshe ya zo ya zama Amirul Mu'minina. Wanne ne fi daraja, Umar Ibn al-Khattab ko Umar Amirul Mu'minina? Yace ya Umar Amirul Mu'minina, wallahi ko ka ji tsoron Allah ko Allah ya ma azaba.
Ƙwarai, Anas bin Malik.
Ko ka ji tsoron Allah ko Allah ya ma azaba. Lokacin shine Amirul Mu'minina fa, shine shugaban duniya baki ɗaya kakaf, tun daga kansa har ana da kasa ba a taba yin kaman shi ba. Tun daga kan Sayyidina Usmana har ana da kasa ba a taba shugaba kaman shi ba. Tun daga Sayyidina Aliyu har duk waɗannan, tun daga Abubakar har an zuwa waɗannan sahabbai al-khulafa'u, ba a taba samun jagoranci irin waɗannan ba. Umar bin Abdulaziz jagorancin da yi ba a taba samu ba, har ana da kasa ba za a samu ba. Jagorancin da ake kan zalunci. Sayyidina Umar shine shugaba fa, shine shugaba. Yace kai, duk filayen da ka sani a kanan nan, gandu wajen kiwon dabbobi, kaga ka ba dabbobin talakawa dama su zo su yi kiwo kar su mutu, da talakawa da su wane da wane, sa'an nan da nima dabbobi na, saboda nima ina cikin me. Yaya kana shugaba kuma kana talaka? Ba shi da kuɗi? Ai duk wani gwamna, ka nuna min gwamnan da ya zo aka rantsar da shi Kano yana da kuɗi.
Na
Kowa aka zo za a ina yake da kuɗi?
Ba shi da shi.
Kana ɗarewa shi kenan ka zama mai duk kuɗin ƙasa ta ya zama ƙarƙashin ka sai yadda ka yi.
Miloniya.
Sai na Umar ya ce sa'an nan nima a shigar da dabbobi na. Sa'an nan Abdurrahman ibn Auf da Uthman ibn Affan a shigo da dabbobinsu in an samu hali. In babu hali a bar dabbobinsu waje. In yunwa ta kashe dabbobinsu, su suna da inda za su je, suna manoma ne, sa'an nan kuma suna gonakin dabino. Amma talakawa ba su da abin da suke mallaka sai wannan abin. In dabbobinsu suka mutu, kowa zai kama hannu yaronsa ne ya zo ya ce ya amiral muminina, ya amiral muminina. Ba haka Umar ya faɗa ba? Ba abin da Imam Malik ya karantar da mu kenan ba? Sai na sai ce me sha kuke, zan ƙyale su ne? Zan yi kunnin kaza, zan yi kunnin kasha ne in ƙyale su? In sun zo in ba su in kiwata dabbobinsu ya fi min sauƙi dabbobin su mutu su zo, ina zan samu kuɗin da zan ba su? A'a, ashe shugabancin ba me ake yi ba, ba ɗaya ba kuɗin ake yi ba ke. In sun zo min ya zai da su? Ca kuke zan ƙyale su ne? Dole in nemo in ba su. Ba shugabancin da aka koya mana ba kenan? To ina muka bar wa'annan? Ina muka bar wa'annan? Kullum ana maimaitawa fa, ba wanda ya taba ce maka don ka zama shugaban kasa ko gwamna ko minista ko menene, dukiyar da ke ƙarƙashin ofishinka sai yadda ka yi da ita. Sayyidina Umar shine khalifa. Yari mai mishi aiki, yar aiki ta je ta yi mishi cefane, ta je ta sayo abinci, sai ta cire fucika ta ajiye, ta je ta sayo abinci, sai da ta tara su suka zama wani abu, sai ta sayo riga ta ce gashi nan khalifa, ta sayo mishi riga. Ta sayo mishi riga ta bashi. A Sayyidina Umar ba ya canza ba? Ya tashi, ayyuhan nas isma wa ati'u, wa ya tashi? Wata mace ta ce la sam'a laka wala ta'a. Dan me zaka raba ma mutane riguna ɗaya ɗaya, kai ka ɗauki guda biyu sama da kasa? Sai ce a je a ɗaure ta? Ce ina Abdullahi dan Umar, ka tashi ka yo beli na. Sai tashi ya ce abin da ya faru shine ubana yana da tsawo, dogo ne, yana da jiki, yadda ya raba ma kowa ɗaya ɗaya haka shi ma ya ɗauki ɗaya, sai ni ɗauki tawa tufar sai na ƙara masa, shine dalilin da ya sa kika ga ya sa guda biyu. Ta ce ka faɗa yanzu za a shaurare ka, yanzu za a shaurare ka, da baka isa a shaurare ka ba don ka ɗauki biyu.
Ba gezina ba kasa ba fa, ba gezina ba fa, ba menene ba ne ba fa, ba kaza kaza ba fa, a'a, alawayu wanda kowa yake sakawa. Mai aiki ta je ta so masa riga ta kawo, ta ce gashi nan amiral mu'minin, ka sa ranar juma'a ko kuwa za ka tarbi manyan baki suka taho daga Abuja za ka saka. Ba haka ba ne ba? Sai ce to ina kika samu wannan? Ta ce ai dirhamin da nake dirhami 2 ne ko 3, dirhami 3 misali, sai in cire ɗaya sai in yi ma cefane da biyu. Ya ce la, dirhami 2 zai ishe mu cefane, kike ɗaukan uku? A je a fada ma mai tirejira. Daga yau albashin khalifa ya koma dirhami 2. Saboda zai isa ake cire uku, ita kuma maleji take yi fa don a saman makhalifa riga ya ƙara. In yayi baki sun taho daga Abuja, sun taho daga ina ne, sun ya sa riga mai ɗan haske-haske. Ya ce ina kika samu wannan? Ya ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, kuɗin cefanen nake ɗan rarragewa. Ce abin da kike ragewa ɗin nan a cire shi cikin albashin Amirul Muminina, abin da ake cefanen shine albashin yanzu. Ba abin mu girgiza kai ba ne fa, abu ne sai mun dawo da wannan, sa'an nan za mu samu zaman lafiya. Muna faɗa kuma mu yi rantsuwa da Allah, amma ba in ba wanda aka ɗauke ka aiki ana biyan ka albashi ana haɗin baki da kai ba, wai kai ba komai ba ne. In ba haka ba, me ba a faɗa ba tun daga Buhari har zuwa Muwatta? Rantsuwa ake yi, wallahi tallahi talakawa ne. Ba talakawa ba ne ba? Talakawa ne ko ba talakawa ba ne? Ina ma na talaka, talauci, talaka buƙata. Duk wanda ka kaɗe ba ɗin nan ka je ka ajiye, shi kenan sun zama ba naka ba, kuma she suna sai dai tunanin kana nema yadda nake nema ni ma talaka, ka ma fi ni ma buƙata. Ka sa ran za ka samu miliyan 1 ko biliyan 1, miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 10 a cikin wani aiki ko kwangila, baka samu ba. Bacin ran da kake samu ya fi ni da zan rasa cefane, bacin ran da zan samu, bacin ranka ya fi wannan.
An saba.
Duk sa'an da ka buɗa ma kanka wannan ƙofar, wallahi ka talauce har abada, har abada ka talauce kenan. Kowa ba gani ba?
Muna gani.
Za a kwashi kuɗin aje da su a aji ko abin ne a dawo ɗan kankanin da ke akwai kuma a share ka talakawa a ciki. To wannan masifa da mai ta yi kama? Duk sa'an da ka buɗe ma kanka ƙofar wannan ƙofar ta sai ka tara kuɗi ka fi kowa, to ka zama talaka kenan har abada. Kuma hisabi na jiranka, kuma sai an kunyata duniya da lahira. Wallahi sai an kunyata duniya da lahira. Da kanka za ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Da kanka za ka karanta littafinka. Ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Abinda muka yi karkai, abin da muka yi sai da muka kulle ƙofa fa, babu kowa daga mu, daga ni sai mu, sai mu, sai mu. Ya aka yi kuma abu ya fito? Mala'iku suna nan suna rubuta, suna rubuta.
Illa raqibun raqibun atid.
Ya danganci ta ai ya ji abin da suke fada ne, suna tattaunawa ne garin kaza da kaza da kaza. To sai ya ga suna bukatan a yi musu gyara, she shaurare su sai da suka gama da shi, tabbas na ji abin da kuke fada, lalle wani ya ce kaza kaza, haka al'amarin yake, wani ya ce annabi kaza, haka al'amarin yake. Sai da ya gama kakaf ya tabbatar musu da abin da suka fada haka yake, ya ce wa ana habibullahi. To kuma fa, to abin da za a tambaya nan shi sa me yasa ba su kawo na manzon Allah ba, su kawo na sauran annabawa da manzannai, kuma me yasa bai fushi ba?
Allah gafarta mana.
Wanda suka faɗa sun zo a cikin Alƙur'ani.
Eh. Eh.
Kamar darasawa suke suna tattaunawa kamar yadda aka faɗa.
To darasa suke suna tattaunawa. To babu wata daraja da ta zo ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani?
Akwai.
To me yasa ba su tattauna wannan ba? قال حدثنا سعيد بن سليمان عن منصور ابن أبي الأسود عن ليث عن الربيع بن أنس عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa ana awwaluhum khurujan idza bu'ithu, ana awwaluhum khurujan idza bu'ithu. Yace in an tashi alkiyama aka tashi al'umma baki ɗaya, ni ne farkon wanda zai fito daga kabari. Wa ana qa'iduhum idza wafadu, lokacin da al'umma baki ɗaya za su hadu su je wajen Allah madaukin sarki, manzo Allah ya ce ni ne jagora. Alwafad tawaga za a yi, za a je saboda tsayuwa ta yi tsayuwa, rana ta yi ta kusato da kan ɗan adam, wannan gumi ya nitsar da shi, wannan gumi ya kai masa kaza, wannan gumi ya kai masa daga wuya. Shine sai manzo Allah ce almu'azzinuna atwalun nasi a anakan yawmal qiyama, masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya ranar tashin alkiyama. Sai aka ce to wani kyau ke cikin tsawon wuya? Aka ce ai duk mai tsawon wuya duk gumi in ya yi ba zai nutsar da shi baki ɗaya ba. Ana qa'iduhum idza wafadu wa ana khatibuhum idza ansatu. Lokacin da kowa ya tsit ba shi da abin da zai faɗa, bai san ma abin da zai faɗa ba, manzo Allah ce ni ne Allah zai min ilhama ya karfafi zuciyata, ya saki harshe na, ya yi min ilhami, na zo na yi hutuba, na faɗi kaza, na faɗi kaza, na faɗi kaza. Ya Allah ceto ake so. Wa ana mustashfi'uhum idza hubisu. Manzo Allah ce in aka tsare kowa, ni ne zan zo in ceto a ba kowa hanya ya wuce. Ko kayi ibadan da kai, ko annabawa da manzannai baki ɗaya ‘yan aljanna ne, amma ba za a buɗe musu aljanna ba sai da ceton wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana mubashshirhum idza ya'isu, ni zai musu bishara albishir in suka yanke ƙauna daga rahmar Allah. Kowa ranar tashin alkiyama na fa ba wasa bace ba, kowa sai da ya rikice. A ce to aje wajen Annabi Nuhu ya ce ai kaza kaza, aje wajen kaza, aje ai kaza, sai an bi duk manzannai annabawan Allah, kowa sai ya ce a yau Allah ya yi fushi da bai taba yi, ni ma yau ta kaina nake. Ranar da kowa ke cewa ta kansa yake, manzo Allah yana ummati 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 ummati, shi ta al'ummarsa yake.
Shiruhum idza aisu.
Mubashshirhum idza ya'isu aw ayisu, ni zai musu albishir in suka yanke ƙauna, lokacin kowa ya rasa me zai yi, Allah ya yi fushi ba abin da ya ce tukunna. Ka yi tunaninka hakka gaji, to ya zan yi na fita? Manzo Allah zai zo yi musu albishir, la taqnatu min rahmatillah, Allah zai yi kaza, Allah zai yi kaza, Allah zai yi kaza. Alkaramatu wal mafatihu yawma idhin biyadi. Alkaramatu girmamawa, karamci da Allah zai ba manzon Allah, wal mafatihu da mabudan aljanna, yawma idhin biyadi, suna hannun manzon Allah. Wa ana akramu waladi adama ala rabbi, ni ne mafi girman ɗan adam a wajen ubangijina. Yatufu alayya alfu khadimin ka annahum baydun maknunun aw lu'lu'un. Sahabbai ba dole su shiru ba wanda suke ta wadan darajar Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi. Dole su shiru ko? Ana awwaluhum khurujan idza bu'ithu, ya ce yani min quburihim yawm al-qiyamati, wa huwa bima'ana qawlihi sallallahu alayhi wa sallama fima sahha anhu, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard wala fakhra. Alaysa kadhalik?
Ai ban manta da wannan ba ko? قال أخبرنا عبد الله بن عبد الحكم المصري قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن صالح هو ابن عطاء ابن خباب مولى بن الديل. Ba haka nan ba ne ba? Eh? ابن خباب مولى بني الديل، أليس كذلك؟ عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أنا قائد المرسلين ولا فخر. Ni ne jagoran manzannai duk baki ɗaya kuma ba da alfahari ba. Duk wani manzo ya san ina gaba da shi. Wa ana khatamun nabiyina wala fakhara. Ni ne cikamakin annabawa ba da alfahari ba, bayana babu wani annabi kuma da za a aiko. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in wala fakhara, ba alfahari ba. In bai zamo alfahari ba, me zai zamo? Tahadduthun bi ni'mati rabbih, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. قال حدثنا محمد بن عباد قال حدثنا سفيان هو ابن عيينة عن ابن جدعان عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: أنا أول من يأخذ بحلقة باب الجنة فأققها. Ko? Ni ne wanda zai kama kofan aljanna na girgiza. Fa'uka aqi'uha, fa'uka aqi'uha, na girgiza. Qala Anas: ka anni anzuru ila yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuharrikuha. Anas ce ka ce ina kallon hannun manzo Allah yana girgiza hannunsa. وصف لنا سفيان كذا وجمع أبو عبد الله أصابعه وحركها. قال: وقال له ثابت، وقال له ثابت لمن؟ ها؟ سفيان. وقال له ثابت، قال لمن؟ Anas kenan ko? To, wane ne? Wa qala lahu Thabit, Thabit al-Bunani ya ce masa: masasta yada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biyadik? Ka taba hannun manzon Allah da hannunka? Hannunka ya taba hannun manzon Allah? Qala na'am, ya ce i. Qala fa'atniha uqabbiluha. To ba ni hannunka na sumbanci hannun da ya taba hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai tabarruki da hannun da ya taba hannun manzon Allah. To yanzu tabarruki da mai dawaki na aka yi? Manzon Allah. Hannun da ya taba hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a yi tabarruki da shi. Ko ba ana tabarruki da asarin Nabi sallallahu alaihi wasallam ko ba a yi? Ana yi. Mecece hujja? Manzo Allah yanka, in yayi umra ya yanka gashin shi sai ya me? Ya rarraba musu. Manzo Allah cikin dare ya fitsari cikin mazubi, ke ɗauki bawali, ki ɗauki ki je ki. Wannan kalmar mu wajen mu tana da nauyin faɗa.
Kuma ana wani ƙarin shi.
Eh, wannan kuran kudan na da nauyi, wancan kuma na da can yana da nauyi. Da manzon Allah ya ce ki ɗauka ki je ki zubar, sai ta ɗauka ta je, ya aika yi? Ta ce na sha. Ya ce wuta ba za ta ciki ba.
A ka samu aljanna. Salama. Kai.
In ya zamana wanda ya taba hannun manzon Allah ana tabarruki da shi, Ina ga matar manzon Allah da duk jikinta ba inda bai taba jikin manzon Allah ba. Matan manzon Allah duk jikinsu ba inda bai taba jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Maimakon ai tabarruki da su sai kuma ai ta don Allah ka taba ganin hasara da bata da tabewa irin wannan? Ai yanzu matsaloli sun fara ba jayayya da yawa ko ba fada da yawa ko? Eh? Ya je? Dama ai Imamu Malika an ajiye muwattan shi ne, amma ba ƙaramin ilimi ke cikin Muwatta ba fa. Ilimin Maliku kenan. In ka duba abubuwan da ya cika littafin da shi, ma'ana duk karatun da aka yi farko shi zai nuna mana karatun da aka yi aiki za a yi da shi. Kada ka rinka jin kai kana kaza kaza, ka rinka kallon kowa na laifi kaman kai ba mai laifi ba ne. Kana kallon laifuffuka mutane kai ka manta da naka. Ma'ana babban hanya kenan da shaitan ke batar da mutane. Da ka iya wani abu kaɗan, da ka karanta wani abu, da ka iya cikin wani abu kazan, ka ɗauki guda biyu uku ka iya kana yi, sai kana ganin kowa arne ne, kowa ɗan bid'a ne, kowa fasiki, kowa menene da menene da menene. In aka dawo ana nuna maka abubuwan da kake yi, sai ka san ashe maka kujeran Ibn Umar ɗin nan da Ibn Abbas kafin a zauna kansu sai an yi kaman ana yi, sai an yi kaman ana yi. Sai ka rinka ganin kowa bai iya ba sai kai kadai. Kowa ya zo sai ka kalli fuskarsa, a bai bar gemu ba, ai ya rage gemu. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Bai ɗage wandonsa ba, ina ruwanka? Baya jinsatul istiraha, ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai in aka ajiye ka aka nuna maka abubuwan da baka san su ba ko baka iya ba ko baka yi ba, ai za ka rena da kanka. Wannan kadai da kai sakaci da shi harshenka, duk wanda ba malamin ka ba, ba kowa ba ne zaka faɗi komai game da shi. Malamin ka kowa ya sai ka ɓoye. Ba haka ba ne ba? Sunna ce ko bid'a?
Bid'a ce.
Hadda wallahi.
Wallahi Allah gafarta malam.
Hadda wallahi.
Ai ba tarbiyya.
Ashe sunna tana da wahala ko? Tana da faɗi ko? Eh?
Haka ne
Tana da yawa, tana da faɗi. Dan ƙwaya uku aka zo aka karantar da kai iya rayuwanka. Ka bar gemu, ka ɗage wando, ka yi jilsatul istiraha, ka yi ijinu. Shi kenan. Ina sunnar amana? Ina fadar gaske? Wanda ke Sayyidina Umar su ne kololuwa sunna. Sayyidina Umar in ya bi hanyar dan shaitan ya bi hanyar sabon gari, baya shiga hanyarsa. Amma ya ce ya Umar amiral mu'minina, ko ka ji tsoron Allah ko Allah ya ma azaba.
Ittaqillah.
Sayyidina Abubakar shine aka ce mai as-siddiq. Fas-sidqu fil ghari was-siddiq lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Gaskatawa da yin nan da me yayi? Da harshen sa yayi, amma shine ya kama harshen wannan abin shi zai kai ni ya baro, shi zai kai ni ga halaka. Sayyidina Abubakar me kake da harshen ka banda zikiri? Banda zikiri da gaskata manzo Allah me kake yi? Amma sai da ya kama ce wannan shi zai kai ni ya baro. Sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha. Ba sahabi ba ne ba?
Sahabin annabi ne. Abu Ta'ala.
Kuffa alaika hadha. Yace ya manzo Allah za a kama mu da abin da harshen ya ce to me yake saka mutane wuta jahannama banda abin da harshen sai girgi? To ka duba kanka in ka saki dama kana ta
Magana.
menene kake fada, me ake rubutawa? Nana Aisha ta ce ku huta shi mala'iku mana su huta. Ba haka ba ne ba?
Sai kana ganin kaman kai kana me kake gani ne, me kake faɗa ne? Kana ganin kafi kowa sanin sunna kenan, kana ganin kafi kowa yin addini kenan, kana ganin kafi kowa kaza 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 kaza. To yana cikin hanyoyin da shedan ke bi ya batar da mutane, sai ya kai ka ya baro. Allah ya kiyaye. An fahimta? قال أخبرنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن المختار ابن فلفل عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أول شفيع في الجنة. Yanzu an farfajiyan kiyama, arsatul kiyama an gama, yanzu a cikin aljanna manzon Allah ke magana. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.